A zazzafan saƙo zuwa ga karen Wahabiyawa wanda ake kira Kabiru Gombe Haruna Facaniya, wanda ɗaya daga cikin karnukan Wahabiyawa, ɗaya daga cikin ainihin almajirin Yahudawa, ɗaya daga cikin malamin da ya zubar da mutuncin shi a ƙasan shi, malamin da ya zubar da mutuncin shi a wurin almajiran shi, malamin da ya samu rashin tarbiyya daga iyayensa, malamin da ya sama rashin girmama na gaba da shi, wato shine Karen Gombe wanda ake kira da Kabiru Gombe Haruna Facaniya. Duk malaman Najeriya zaka ji ana kiransu da malam, amma saboda Kabiru Gombe ba malami ba ne, haka ake kira shi tsirara Kabiru Gombe. Domin kama fa'alta fu'ilta, kamar yadda ka aikata haka za a aikata maka. Yadda Kabiru Gombe ya gina rayuwar shi a bisa cin mutuncin na gaba, yadda ya gina rayuwar shi a bisa rashin ladabi, yadda ya gina rayuwar shi a bisa rashin biyayya, hakan nan zaka ga Kabiru Gombe babu wanda yake kiran shi da malami, sai dai ka ji ana kiran shi Kabiru Gombe, babu malam babu shehu. To ko a nan ya kamata kai Kabiru Gombe, Karen Gombe Haruna Facaniya, ka gane cewa a duniya ma baka da girma, haka a lahira ma baka da girma. Wajen lahir izzatu wa rasulihi wa lil mu'minin. Girma na ga Allah, girma na ga manzon Allah, sannan girma na ga mu'minai. Kai kan ba mumini ba ne, domin babu wanda yake ganin girman ka. Jama'an naka ba sa ganin girman ka, ballantana kuma firka na ahlul lahi, firka na sufaye. Saboda ka ci mutuncin kowa, a karatunka daga labarai sai tatsuniyoyi sai batsa, sai ka sa matan mutane a gaba kai ta kallon su. Wannan shine. Sai kuma neman duniya, baka da aiki sai neman duniya, sai ci da addini, al'akalu biddini. Da kai da mai gidanka Balalau ba ku da aiki illa za a gina masallaci, za a gina makaranta. Shi yasa ni mai ɓaro ta na zo ne karatu lokacin da kuke ha'intan mutane da babban sallah kuke ansan musu fatun layya, wai za ku gina masallaci, bacin kuɗin da kuka fara ansa na fatun layya kuka je kuka gina hotel a Abuja, hotel wurin alfasha, hotel kuka gina. Wannan babu ƙarya babu za'ida, duk wanda yake garin Abuja ya san da kai da mai gidanka Balalau kun ansa kuɗin fatu kun je kun gina wurin sharholiya, kun gina hotel a garin Abuja. To ƴan uwa, bari sanya muku rashin ladabi da rashin kunya da rashin biyayya da suka Kabiru Gombe suka ma iyayenmu da malamanmu a baya, wanda yanzu ba su isa ba. Kabiru Gombe ko tari ka fito kai wanda ya zama ba daidai ba, wallahi muna nan mu ne daidai da kai. Karan bana maganin zoman bana, wallahi tallahi za mu daidaita ku, za mu saisaita ku, za kuma mu ɗaura ku a hanya, za kuma mu koya muku a hankali Wahabiyawa. Ko da malamin ku Ibnu Taymiyyah ya fito daga cikin kabari ya zo, wallahi sai mun fita kan shi, wallahi sai mun tattake wuyan shi, wallahi sai mun ƙasƙantar da shi. Kuma ba za ku gushe ba daga saman ku zuwa ƙasan ku abin ƙasƙanci insha Allah, alfarma Annabi Muhammadu. Kuma wallahi an daina taɓa mana iyaye mu yi shiru, wallahi tallahi. Abin da ka aikata ne a baya yanzu Kabiru Gombe yake bibiyan ka. Da abubuwan da kai na zage Shehu Ɗahiru Bauchi da cima Shehu Ɗahiru Bauchi mutunci, to ka sani yanzu mu mun taso, mu ƴaƴan Shehu Ɗahiru Bauchi ne, mu jikokin Shehu Ɗahiru Bauchi ne, mu almajiran Shehu Ɗahiru Bauchi ne. Wallahi abin na mana ciwo, kuma ba za mu ƙyale ka ba, ba za mu bar ka ba. Wallahi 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 tallahi, tari kai mara kyau, tari ka fito kai in dai bayyana a social media sai mun maka raddi. Kuma mun sani wallahi duk abin da muke yi yana isa gare ka, kuma mun sani duk abin da muke yi kai ma yadda muke jin zafin mummunan abin da kake mashahunan mu, wallahi kai ma kana ji. Saboda haka wallahi ba za mu ƙyale ku ba. Ya ku Wahabiyawa, wallahi kun ce kulli za mu ce cas. To bari sa muku daƙiƙanci da zalunci da makirci da rashin mutunci da rashin tarbiyya. Kabiru Gombe ba ka da hankali wallahi, ba ka da tarbiyya. Haruna Facaniya bai ma tarbiyya ba, wallahi tallahi tsohuwa ba ta maka tarbiyya ba. Da inda tsohuwa ta maka tarbiyya ba za ka fito kana zagi tsofin waɗansu ba. Man la ya'rifu qimata shaiki la ya'rifu qimata nafsi. Wanda bai san kiman tsoho ba to bai san kiman kansa ba. Saboda Kabiru Gombe wallahi ni mai ɓaro ta na ta bi ta kanka yana ina tattake ka, ina rugurugu da kai insha Allah duk ƙaryar da kai sai mun zo mun warware ma al'umma. Saboda haka ƴan uwa bari sun ya muku kuji wannan zalunci na Kabiru Gombe.
Yanzu akwai wani tsoho yana nan da an fara maganar ya za a hana bara a Najeriya sai ta surutu. Ce ana so a kawo bala'i a ƙasa, za a yi tashin hankali. Aka rama kallahu cikin 'ya'yanka wa ke bara? Faɗa mana cikin 'ya'yanka wanda ke riƙe kwano yana tafiya yana bara. 'Ya'yanka ɓoye su kai a gida kana koya musu Qur'ani ba sa bara. Makarantar boko kake sa su da sauran makarantu. Jami'a kake kai su, akwai wayanda har digiri 3 suka yi.
Amma 'ya'yan talakawa to su ta bara akan titi su sake zama bayin 'ya'yanka nan gaba. Ranar Maulidi su rinka tara maka naira 20 20. Ka ji ɗan renin wayo.
Kabiru Gombe, wannan tsohon ne na Gombe da ake kiran shi Haruna Fataniya, shine ɗan renin wayo. Kuma wannan ya tabbatar da cewa jahili ne kai, malaminka jahili ne kai, shugabanka Balalau shi ma jahili ne. In ban da jahilcin ka Kabiru Gombe, ya tabbata faɗa da bara kaman faɗa ne da Allah. Domin Allah ne ya ce a yi bara. Allah ya ce a ba da sadaka, manzo Allah ya ce a ba da sadaka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa sadaqatu sirri tutbi'u ghadabar rabbi, sadaka a ɓoye tana gusar da fushin Ubangiji. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-mautu fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa kun minas salihin. Ya tabbatar da cewa jahili ne kai, baka san waɗannan ayoyi ba Kabiru Gombe. In kuma ka san su ka take saboda an baka wasu ƴan ƙuralla, ƴan kuɗi na duniya, ka zo ka cimma Maulan mu Shehu Ɗahiru Bauchi mutunci. To mu ƴaƴan Shehu Ɗahiru Bauchi ne. Wallahi mu jikokin Shehu Ɗahiru Bauchi ne, mu almajiran Shehu Ɗahiru Bauchi ne. Wanda ya taɓa Shehu Ɗahiru Bauchi ya taɓa iyayenmu. Wanda ya taɓa Shehu Ɗahiru Bauchi ya taɓa ainihin ya taɓa mu. Wallahi ba za mu bari ba. Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar da abin da muka azurta ku, min qabla an yati ahadakumul mautu, kafin mutuwa ta zo mu ɗayan ku. Fa yaqula, ya ce rabbi laula akartani, ya Ubangiji ina ma ka jinkirta mini, ila ajalin qaribin, zuwa wani ajali ɗan ƙararrami makusanci, fa asaddaka, in ta sadaka da dukiyana, wa kun minas salihin, in zama cikin mutane na ƙwarai. Wato ita sadaka ka ɗauka ka ba almajiri wani abu ne mai falala wanda ran alƙiyama ma ko kuma ranar da mutum zai mutu akan nuna mai ladan masu sadaka har ya ce ina ma a dakata, a dakatan mai da ran shi ya koma ya ba da dukiyarsa ga baki ɗaya sadaka. To gashi kai da yake Kabiru Gombe jahili ne, dodon Yahudawa ne, karen Yahudawa ne, gashi kana ƙoƙari ka hana a yi bara a ba da sadaka. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa ammal yatima fala taqhar, fa ammal yatima fala taqhar wa amma sa'ila fala tanhar. Allah ya ce fa ammal yatima, amma kaga maraya, fala taqhar, kada ka rinjaye shi, ka zalunce shi, ka ƙwace mai dukiyarsa. Sai Allah ya ce wa amma sa'ila, amma kaga almajiri mai bara, fala tanhar, kad ya zo ka mai tsawa. Ashe ko bara ya tabbata, tunda har Allah ya ce almajiri mai roƙo mai bara idan ya zo neman allazi wahida a bashi abin da zai ci, Allah subhanahu wata'ala ya ce kada ka mai tsawa, kada ka wulaƙanta shi. An gane ko? To amma da Kabiru Gombe kai jahili ne, gashi ka zo kana ƙoƙari ka cimma Maulana Shehu Ɗahiru Bauchi mutunci saboda ya tara almajirai yana koyar da su. Ka zo gidan Shehu Ɗahiru Bauchi ka gani, wallahi dukkan ku tun daga farkon Wahabiyawa zuwa yanzu babu mutumin da ke da ainihin almajirai Shehu Ɗahiru Bauchi. Sannan babu mutumin da ainihin yama almajirai gata kamar Shehu Ɗahiru Bauchi. Ka zo ga Shehu Ɗahiru Bauchi kaftara kaftaran gidaje, yayin da kai daƙiƙi jahili dabba Kabiru Gombe kake siyan gidaje kamar da su ma'aikata kana neman duniya. To shi ɗaya Shehu Ɗahiru Bauchi zo ga irin tafka tafkan gidajen da yake siya, amma yana mai da su ne wurin zaman almajirai, ba a biyan shi ko sisi. A nan ma za ka gane kai ne ɗalibin duniya, kai ne mai neman duniya. Shehu Ɗahiru Bauchi wallahi duniya bata dame shi ba. Ka zo garin Kaduna da ƙiƙi jahili Kabiru Gombe, ka zo garin Kaduna za ga yadda Shehu Ɗahiru Bauchi ke siyan tafka tafkan gidaje, amma duka gidajen nan wallahi wallahi babu na haya. Duk gidajen nan ba inda Shehu Ɗahiru Bauchi ke amsan naira guda. Makaranta Alƙur'ani ne almajiran da kake nema ka wulaƙanta ka ci mutuncin su, su ne Shehu Ɗahiru Bauchi yake sanyawa ya ba su wurin zama. In ya ba su wurin zama, sannan wasu daga cikin su da mazansu da matansu in sun kai munzalin aure ya biya sadaki kuma ya ɗaura musu aure. Me ya kai wannan? Ka zo za ka gidajen Shehu Ɗahiru Bauchi ba za su irgo ba a garin Kaduna wanda muka sani na Kaduna, amma wallahi duka gidajen nan ba wanda ake biyan haya, kuma duka gidajen nan almajiransa ne ke zama a cikin gidan, almajirai. Saboda haka mai faɗa da bara yana faɗa da Allah ne, domin Allah ne ya ce a yi bara, Allah ne ya ce a yi bara. Eh, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a yi bara. Malamin ka Abubakar Gumi ma ya yi bara. Eh, babanka ma Haruna Facaniya ya yi bara. Saboda haka sai ka je ka fara ja da malamin ka Abubakar Gumi. Domin Abubakar Gumi ya yi makarantar allo, ya yi bara, har almajirci ya yi a gidan Shehu Nasiru Kabara, domin asalin shi ɗalibin gidan Shehu Nasiru Kabara ne a shi Abubakar Mahmud Gumi. Saboda haka duk wanda ya faɗa da bara ya yi faɗa da Allah ne. Saboda haka lallai ilalla Abubakar Gumi Ya yi bara. Kuma wanda zaka ce wai shi ka ce wai shi ɗan renin wayo Shehu Ɗahiru Bauchi, to Haruna Facaniya shi ne ɗan renin wayo. Haruna Facaniya, ka san wancan tsohon mai dattin hula na garin Gombe, shi ne ɗan renin wayo. Bari samu ku ci gaba.
In dai gaskiya ne baran nan haka arziki ce, 'ya'yanka su riƙe kwano su je su yi Allah roma gani. Amma 'ya'yanka suna nan suna cin shinkafa da farfesun kaji da Five Alive. Kowanne ya yi ɗan bulbul, ya yi ɗan dumul-dumul kamar zakaran gona. Amma 'ya'yan talakawa ka ce su ta zama mabarata a cikin gari, karata ya musu.
To in banda kai Kabiru Gombe da ƙiƙi ne, jahili ne, maƙaryaci ne, ka je ka ga 'ya'yan Shehu Ɗahiru Bauchi da almajiran Shehu Ɗahiru Bauchi ba a bambancewa. Na farko dai 'ya'yan Shehu Ɗahiru Bauchi a cikin almajiran suke zama su yi karatu. Na biyu kuma idan an dafa abinci a gidan Shehu Ɗahiru Bauchi tare da almajiran ake cin abincin. Shehu Ɗahiru Bauchi baya bambancewa. Kuma ka je ka duba saboda girma irin na Shehu Ɗahiru Bauchi, yawancin 'ya'yan Shehu Ɗahiru Bauchi almajiran ya ɗauka ya ba bai rena su ba. A nan Kaduna in ka zo akwai Sheikh Malam Fatau Fando Gari, yana auren ƴar Shehu Ɗahiru Bauchi sai ya da Maimuna, wanda ƴarta tana shekara 2, 3, 4 ta haddace Alƙur'ani. Ƴar Shehu Ɗahiru Bauchi ne, bai rena almajiran ba, ƴaƴan shi ma yakan ɗauka ya ba almajiran. Ga su nan zaka samu da yawa, yakan ɗauki ƴaƴan shi ya baiwa almajirai. Saboda haka Shehu Ɗahiru Bauchi baya fifita ƴaƴan shi akan almajirai, bai fifitawa, duka nashi ne, ƴaƴan al'umma ma nashi ne. Saboda haka wannan ƙarya ne kawai da kuma cin mutunci da ƙungiyar ku ta Wahabiyawa ta Izala ta turo ku ka ba Shehu Ɗahiru Bauchi. Wallahi tallahi Kabiru Gombe ƙaryanka da ne aka yi, amma yanzu ƙarya ne, wallahi wallahi ƙarya ne. Sai dai ka tafi da escort yanzu, ba faɗa za mu ko yaƙi ko mu gabatar mu cutar da kai ba. Amma wallahi Kabiru Gombe in za mu ganka gaba da gaba za mu yi da kai, ko kana so ko baka so sai mun yi muƙabala, sai mun nuna tsaraicinka. Eh, sai dai ka rinka tafiya da escort wanda za su hana mu tunkare ka, mu zo mu zauna mu buga da kai. Amma wallahi Kabiru Gombe ina mai tabbatar maka duk inda muka ganka sai mun shaƙe ka. Ba ma kai ba, da dukkan wani ba wahabi wanda yake ganin yana da bakin da zai zo ya ainihin buɗe baki ya zage shehunan mu, wallahi sai mun kunyatar da shi. Sai mun nuna ma duniya jahilai ne ku, sai mun nuna ma duniya daƙiƙai ne ku, sai mun nuna ma duniya ba abin da kuka sani ga addini. Daman Albanin Zaria ya tabbatar da cewa da za a ware 'yan ɗariƙa nan gefe, a ware 'yan izala nan gefe, a ce a karantar da littafin Muktasar, to a nan ne za a gane izala wahabiya ba malamai jahilan banza ne. Wannan magana ce da Albani ya faɗa, duk mai hankali ya ji wannan, duk mai hankali ya ji wannan bayani na ainihin wa yake da suna ne Albani. Saboda haka lallai Kabiru Gombe.
Tarbi ka ce su ta zikiri sai sun haukace dan cin amana. Ƴaƴanka kuma ka kwashe su ka kai jami'a. Allah ka ƙara tona musu asiri, talakawa su gane su. Amin.
To Kabiru Gombe, in dai kai ba jahili ba ne da kiki, faɗa da zikiri ma faɗa da Allah ne. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne ya ce allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, sai ya ce ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Allazina amanu, wanda suka yi imani, wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, zaka samu zuciyarsu tana samun natsuwa ne da zikirin Allah. Sai Allah ya ce ala bi zikrillah tatma'innul qulub, ku sani da zikirin Allah ne zuciya take samun natsuwa. Ku da yake zuciyarku zuciya ce ta shedan, shi yasa an ambaci Allah ma haushi kuke ji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa abdalu ma qultu ana wan nabiyuna min ba'di la ilaha illallah. Fiyayyen abin da ni annabi Muhammad na faɗa da annabawan da suka zo gabani na ita ce kalmar la ilaha illallah. Kalmar nan da wallahi mutum ko ba musulmi ba ne in ya faɗa zaka ga ya dawo cikin addinin musulunci. Amma da yake Kabiru Gombe da ku da jama'ar ku azzalumai ne, wa'annan masu faɗan kalmatu taqwa su kuke ce makafarai mushrikai. Kuma gashi mu ƴan ɗariƙu wallahi tallahi za ga da za mu mutu muna cikawa da kalmar shahada. Ka taɓa ganin mushriki ko kafiri ya zo mutuwa cika da kalmar shahada? Annabi yana cewa man kanu awwalu kalamihi la ilaha illallah wa akiru kalamihi la ilaha illallah da kadal janna. Duk wanda farkon maganarsa ya zama la ilaha illallah Ko ƙarshen maganar shi ya zama la ilaha illallah, ya faɗi ya mutu, ya shiga aljanna. To amma gashi mu Tijjanawa muna cikawa da kalmatu taqwa, amma duk da haka kuke ɗaukan kalman kafirci kuke ɗaurawa a gare mu. To Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala li aki ya kafiru faqad ba'a biha ahaduhuma. Duk wanda ya ce ma ɗan ɗaya daga cikin su ya kafiri, to kalman kafircin za ta tafi ta yawo. In ta samu kafiri ne ta sauka, in ba kafiri ba ne za ta koma kan wanda ya ce ma ɗan uwan shi kafiri. Saboda haka hakikanin gaskiya, Kabiru Gombe, zikirin Allah, in ka soka zikirin Allah, ka soki Allah ne. Domin Allah tabaraka wa ta'ala ya ce uzkuruni fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfuruna. Fazkuruni azkurkum, ku ambace ni ma sai in ambace ku. Ana inda zanna abdi bi wa ana mahu iza zakarani. A hadisul qudsi annabi ya ce ana inda zanna abdi bi, ni ina wurin kyakkyawan zaton bawana, wa ana ma'ahu iza zakarani, ina tare da shi duk sanda ya ainihin ambace ni. Sannan zaka ji Allah yana cewa fa iza qadaytum manasikakum, sai ce fazkurullaha ka zikrikum aba'akum aw shadda dhikra. Lokacin da kuka gama aikin hajji, fazkurullaha, ku je ku yi ta zikirin Allah, ka zikrikum aba'akum, kamar yadda kuke ambatan sunayen iyayenku, aw shadda dhikra, ko kuma ku ambata Allah fiye da yadda kuke ambatan sunan iyayenku. Ku ta labbaik Allahumma labbaik, ku ta la ilaha illallah, ku ta Allahu akbar, ku ta kabarbari. To lallai ilalla zakirai Allah ya taradar musu da wani irin fallan da babu wanda ya samu wannan fallan. Zaka ji ya ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal kashi'ina wal kashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujan wal hafizati, sai ce waz zakirina Allah kaseeran, sai ce waz zakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya tanaddan ma masu zikiri maza da mata wadda irin ƙatotuwar gafara da kuma falala mai girma. Amma gashi Kabiru Gombe ka zo kana cewa yana koya musu zikiri. Zikiri ba abun wulakantawa ba ne, zikiri abu ne mai kyau wanda ran alkiyama ma Allah yana tare da zakirai, Allah yana tare da masu ambatansa. Duk wanda ya kasance bai ambatan Allah yana daga cikin garafkanannu. Allah yana cewa wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa kifatan wa dunal jahri min alqawli bil guduwi wal asali, sai ce wala takun minal kafirin. Na inda muka samu ainihin lazumin safe da lazumin yamma kenan. Saboda haka lalle Kabiru Gombe ka ci mutuncin zikiri, kuma Allah sai ya ci mutuncinka, Allah sai ya wulaƙanta ka, alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka ƙara tona musu asiri, talakawa su gane su. Ko tun da suka fara zagin Shehu Dan Fodiyo muka ce to za a gano su. Ba daɗe bai suka fara cewa za su taka wuyan Annabi. Yanzu asiri ya tono.
Kabiru Gombe, ai ku ne masu zagin Dan Fodiyo. Yanzu Lukuwa ba ya fito ba kwanan nan yana cewa duk inda Dan Fodiyo ya kama kafa ga Annabi wannan wurin kafirci ne, shirka ne, a cire shi a cikin littattafan Dan Fodiyo. Lukuwa bai zagi Dan Fodiyo ba. Yana nan yanzu abin da yake kaiwa da kawa kenan a garin Sokoto. Dan Fodiyo duk sanda ya gama karatu sai ya kama kafa da Annabi, sai ya yi tawassali da Annabi, sai ya ce Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin bijahi indaka. Duk sanda Dan Fodiyo ya gama karatu a cikin Ihya'us Sunna sai ya ce Allah ka datar da mu bin sunnan Annabi Muhammadu dan alfarman Annabi a wurinka. Amma su yanzu Wahabiyawa sun ce Annabi bai da alfarma. Akwai wani ana ce mai Haifan, Allah ka ɗora mai bala'in da ba zai taɓa ƙarewa a gare shi ba daga nan har ran alƙiyama. Haifan, Allah mun roƙe ka, Allah ka ɗora mai musifa da bala'i. Haifan cewa ya Annabi ba shi da albarka. Ga ɗan Fodiyo yana cewa Allah ka datar da mu bin sunnan Annabi Muhammadu albarkacin Annabi Muhammadu a wurinka. Amma wannan wa'innan maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ce Annabi bai da albarka. Sun ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai da albarka. To kaji yanzu a cikin ku ake samun masu zagin Sheikh Usman Dan Fodiyo, tunda har suna cewa za su je su rusa ainihin kabarinsa. Wanda zai ce zai je rusa kabarin ka ya haƙo ka, maƙiyinka ne ko masoyinka ne? To Wahabiyawa su ne suka ce za je su rusa kabarin Dan Fodiyo su haƙo shi. Kaga ko mu ba a same mu masu zagin Sheikh Usman bin Fodi ba, kullum muna yaban Sheikh Usman bin Fodi ne, kuma kullum muna karatun littattafansa, duk da yana Qadiriyya mu ko muna Tijjaniya. An gane ko? Yana Qadiriyya yana Tijjaniya. Kuma tonan asiri ku yanzu Allah ya fara tona muku asiri. Kiyayya Annabi da zagin Annabi ya kai naku. Ga yanzu kwanan nan Idi Dutsen Tanshi, mutumin da ya zo ya ce baya neman taimakon Annabi ya zagi Annabi. Ga ainihin Abubakar Gumi, shi ne ya zagi Annabi ya ce Annabi Muhammadu mutum ne kaman kowa. Ga Abubakar Gumi shi ne ya zagi Annabi ya ce Annabi kamar envelope yake. Ka ɗauki abin ka watsar da ainihin in kuka ansa saƙon da ya zo muku watsar da shi bai da amfani. Wannan ba zagin Annabi Muhammadu ba ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Bayan nan zagin Annabi ya kai na Ahmad Gumi, wanda ya kalla manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai abin da Sayyidina Umar ya hana manzon Allah zai aikata, saboda abin da Annabi zai aikata ya saba ma duk ka'idojin shari'ar musulunci. Wannan ba zagin Annabi Muhammadu ba ne a cikin ku? Ga ainihin irin su Lukuwa, ga ainihin irin su Lukuwa ya ce in ka tashi ka je ziyaran Annabi kayi aikin banza, kayi aikin banza, haka ya faɗa wa Annabi. Wannan ba zagin Annabi ba ne a cikin ku? Ga ainihin irin su Ahmad Gumi, wanda shi ma ga irin su wannan yake da suna, ga su nan dai, Jalo Jalingo, wanda ya zagi iyayen Annabi, ya ce iyayen Annabi ƴan wuta ne. Ga su nan zagin, ana maganar zagin Annabi, ai ku ne da Allah ya fara tona muku asiri, jama'a sun fara gano ku. Yanzu kamun ka ji an ce wai Batijjani ɗaya ya fita daga Tijjaniya ya koma Wahabiya Izala, zaka samu wallahi tallahi ko ni mai ɓarota mutanen da suka shiga ɗariƙa a hannuna ba zan iya irga musu ba. Ba zan iya irga su ba. Da kuma su Wahabiyawa ne, saboda sun gano tafiyar ku ba komai a ciki sai munafunci, sai kiyayyen manzo Allah. Allah ya ci gaba da tona muku asiri, Kabir Gombe. Ku ne Allah ke tona mu asiri, kuma Allah ya ci gaba da tona muku asiri.
Saura wani cikin su ya ƙara ce mana shine masoyin manzo, mai maganin shi.
Ai Kabiru Gombe, muna so mu gaya maka, ko ɗan ƙaramin yaro ka tambaye shi, ko ɗan ƙaramin yaro ka tambaye shi su waye masoya manzon Allah, zai gaya maka wallahi tallahi Tijjanawa masoya Annabi Muhammad ne, Ƙadirawa masoya Annabi Muhammad ne, mu masoya Annabi ne, domin ba mu da wani abin da ya wuce mana manzon Allah. Kuma in kana so ka ga fushin mutu, a taɓa Annabi. Idan aka taɓa Annabi za ka ga mun yi fushi. In ku aka yi ba Annabi za ga mun ji daɗi, har mana ɗaukan kyaututtuka, dukiyarmu da kayayyakinmu muna bayarwa. Amma ku daga an ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai baƙin ciki, sai hauka, sai baƙin ciki, sai munafunci, sai baƙin ciki, sai damuwa, saboda Annabi bai da daraja a wurin ku. Ku da kuka ɗaukaka darajar sahabbai fiye da darajar manzon Allah, ku da kuka ɗauka darajar sahabbai fiye da darajar Ahlul Baiti, mu da masu girman daraja a wurin mu daga Annabi sai Ahlul Baiti, na uku sai sahabbai, sai tabi'ai, sai tabi'ut tabi'ina. Amma ku Annabi bai da daraja a wurin ku. Saboda Kabiru Gombe, tabbas kiyayya Annabi ta tabbata a gare ku. Yanzu ba gashi an samu wani Bawahabiya a Sokoto ya maimaita abin da Dr. Jaki ya maimaita aka kashe shi ba, ya zagi Annabi. Kuna mana sharri ne, Allah na tona muku asiri. Tonan asiri yanzu kuka fara gani Wahabiyawa. Wallahi Wahabiyawa, tonan asiri yanzu kuka fara gani. Yanzu kuka fara gani, sharrin ku yana koya muku ƙaiƙayi kuma kan masheƙiya. Sharrin ku na komawa kanku. Saboda haka wallahi, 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 wallahi ku ne maƙiya manzon Allah. Zagin Annabi ya wuce Ibn Taymiyyah da ya ce iza sallamta ala qabrin nabi, idan ka je kai sallama a kabarin manzon Allah, farudda alaika salam, sai ka ji an dawo maka da sallama a cikin kabarin Annabi. Sai ya ce fa inna shaytana huwa allazi radda alaika salam. Ibn Taymiyyah ya ce to in ka ji an amsa maka ta cikin kabarin Annabi, to shaytan ne ya amsa maka daga kabarin Annabi. Wannan ba zagin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam? Shi da yake cewa a cikin littafin sa Kitabur Radd alal Akhna'i Qa'id Qadil Malikiyya, Ibn Taymiyyah yake cewa itiyanu masjidin nabi li ajli qabr laysa bi da'a. Ka tashi ka tafi masallacin Annabi dan ziyaran Annabi, wannan aikin banza ne, ba da'a ba ne. Anan Luko ya koyo. To ku ga kiyayya Annabi, ga zagin Annabi a cikin littafin ku, ga zagin Annabi a cikin littafin ku. Allah ya ci gaba da tona muku asiri, munafukan addini. Allah ya ci gaba da tona muku asiri, almajiran Yahudawa. Allah ya ci gaba da tona muku asiri, wanda suka siyar da lahiran saboda duniya. Wallahi tallahi Wahabiyawa, mu da ku wallahi tallahi babu sulhu. Sayyidi Bashir Umar Attijani ya ce ai da mun Kabiru Gombe shi dan comedy ne. Wallahi Sayyidi Bashir Umar Attijani, zaka ga shi Kabiru Gombe yanzu kwata kwata hatta mutanensa ma sun gano, hatta mutanensa ma sun gano shi, saboda bai da daraja, bai da kima, bai da mutunci. Zaka samu ma ba a kiran shi da malam, sai dai Kabiru Gombe, Kabiru Gombe dan comedy. Ba ka da aiki sai ƙage sai ƙarya. Ƴan uwanka ma sun gano maƙaryaci ne kai, Kabiru Gombe. Ƴan uwanka sun gane cewa maƙaryaci ne kai. Ƴan siyasa ma sun gano kai karan ƴan siyasa ne, ba ka da aiki sai maula. Ku zo ku ansa kuɗin mutane na fata. Wallahi mutane ku daina ba su in sallah, wai a ba su kuɗi za su gina masallaci. Ina hotel wurin sharholiya da mata suka je suka gina a Abuja. Idan kuma ni mai ɓarota na yi ƙarya, ba hotel suka Kabiru Gombe suka yi suka gina da kuɗin ku na fata Abuja ba, su kai ni kotu. Su kai ni kotu. Hotel wurin sharholiya suka gina da nama a Abuja.
Da kuɗin da suka ansa a hannun mutane na fata, wallahi tallahi hotel wurin sharholiya. Hotel sunan shi hotel, amma da yake munafiki ne shine ba zai faɗa hotel ba, sai ce wai mun gina masaukin baƙi, masaukin baƙi. Hotel suka gina hotel. Kuma ka san hotel, in dai hotel ne, billahi lazi la ilaha illa huwa, duk yadda zaka yi dabaran ka sai an zo an yi zina a cikin shi. A kaddara a ce ba a ainihin kawo mata ciki, wani zai zo a cikin su ma, wani zai zo da wata ya ce ai matata ce, matata ce, nan kuma yar wani ko matar wani je wafto. Saboda haka wahabiya, wallahi ba ku da mutunci, wallahi ba ku da mutunci, kuma wallahi tallahi kun shiga uku tunda kuka bari bakin mu ya buɗe, tunda kuka bari muka hauro social media. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa mu ba ma neman sulhu da ku, ba sulhu, mu ƴan ba sulhu ne, ba sulhu tsakanin mu da ku. Wallahi wahabiyawa, Kabiru Gombe, Balalau, babu sulhu da mu da ku. Muna ƙara gaya muku ba sulhu. Abin da kuka dama za ku yi akan shehunan mu, ku je ku yi tai. Mu ko muna nan da bulala na za mu rinka ture muku jiki, muna zane muku baya da hujjoji. Wallahi mu rinka zane ku da hujja, ko ba ma tsoron ku ba kuma da abin da za ku yi mana. Allah ya ishe mu, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ishe mu. Muna nan daren dam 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 dam, ɗariƙa muna nan cikin ta ba fashi, faila ta Ibrahimiyya ba fashi, shari'a muna kanta, haƙiƙa muna kanta. Duk yanda za ku yi ku ɓata haƙiƙa, to haƙiƙa har yanzu ɗariƙa ma shiga ake. Eh, mu ƴan shari'a ne ko mu ƴan haƙiƙa ne? Eh, mu ƴan shari'a ne ko mu ƴan haƙiƙa ne? Ba ma barin shari'a, ba ma barin kuma haƙiƙa. Muna nan a ciki, muna tafe da mu za a yi ta damawa. Ku ku tsaya a shari'ar ku, ran alƙiyama ku tashi da ainihin shanyayyen gefe. Mu ko muna ɗariƙan, muna haƙiƙa duka. Ku je ku faɗa, kun daɗe daman, kun daɗe ba ku faɗa ba, ku ce ƴan ɗariƙa ƴan haƙiƙa ne. Mun ji mu ƴan haƙiƙa ne, mun ji mu ƴan haƙiƙa ne. Eh, mun ji mu ƴan haƙiƙa ne. Haƙiƙa nan tamu ita ce asalin tauhidi. Kai ka je ka riƙe tauhidin da Abdul Wahhab ya zo maka da shirin alƙiyama ka tashi mahajubi, kalla innahum an rabbihim yawma izil la mahjubuna. Ka tashi mahajubi, mu da za mu tashi majzubai, kai kuma ka tashi a ainihin mahajubi. Irin sanin da kai ma, irin sanin da arna suka yi ma Allah, irin sanin da kai ma Allah kenan. Allah ya tir da wannan irin ilimin, Allah ya tir. Ina Allah? Allah yana saman al'arshi a zaune da kuka saba yi ma Allah makani. Saboda haka ƴan uwa, nan zan dakata insha Allahu rabbi, sai Allah subhanahu wataala ya kai mu gobe, za ku ji ni da ɗauke da sababbin. Duk inda kuka ga wani ɓarna na bawahabi, ku turo mu, ni mai ɓarota. Duk inda kuka ga wani ɓarna na bawahabi, wallahi a cikin aikin aji kuma a shirye ake. No going back, eh, no going back. Yawwa, whosoever say kule, we are going to say chess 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 chess. Yes, whosoever say kule, we are going to say chess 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 chess. Saboda haka Allah ya ba mu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.